Jijji nauye-nauyen da ke kan maza na daga matansu, na kai mata ado, na ka kula da lafiyarta, ka kula da addininta, kada ka zama kamar soja a Sambisa mai ba da dokoki kawai, iyakar ka ba da dokoki, amma kai kam ba ruwanka da sauke wani haƙƙi nata. Wanda yake a yanzu, wato duk wanda yake da mu'amala da mata, musamman ko karantarwa ko kuma kila wato yana da wata alaƙa da su ta jini, zai ji irin wahala da wasu daga cikin mataye suke yi. Wasu daga cikin mazaje sun saki komai wanda ya shafi harkar iyali sun ɗora ma matan, ba abin da suke yi wanda ya zama masu dole, komai ita ke yi. Saboda haka ta zama namiji na ƙarfi da yaji, saboda aiki da take na ofis ko kasuwa da take zuwa ya zama mata tilas, ko dai ta je ko kuma ta tozarta da 'ya'yanta su tozarta. Shi babu abin da yake yi a matsayinsa na mai gida. Gaskiya irin wannan wato mummunan laifi ne ko mummunan ɗabi'a ne wanda Allah maɗaukin sarki bai ɗora ma mace musulma ta irin wannan ɗawainiyar ba, alhali ga kanan kai ko da ita ke da dukiya, kai kuma talaka ne, a yadda kake iya bayarwa, gwargwadon abin da kake iya bayarwa, dole ka kawo. Wannan shine umarni na Allah Tabaraka wa Ta'ala. To tun farko Allah maɗaukin sarki ya baiwa mazaje jagoranci na gida saboda mai ɗawainiya da suke yi ta hanyar dukiyansu da kuma kasancewa su ne suke da ƙarfin daurewa da ɗaukar ɗawainiya na jagoranci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce: "Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim." Su mazaje to su ne masu tsayawa tsayin daka, masu ladabtarwa, masu jagoranci dangane da mata, saboda fifiko da Allah maɗaukin sarki ya sashen su zuwa sashi. Na biyu kuma saboda abin da suka ciyar na daga dukiyoyinsu. Allah maɗaukin sarki a tsari na halitta ya sa ɗan adam namiji halittarsa ba irin ta mace ce ba. Ƙarfin zuciyarsa da kulawansa da kuma dagewansa akan abubuwa ba kamar wato mace ce ba. Saboda haka aka ɗora mai shugabanci. Na biyu, Allah ya ce: "Wa bima anfaqu min amwalihim", saboda abin da suka ciyar na daga dukiyarsu. Daga cikin haƙƙinta da aka ambata wanda zaka bata cikin satin da ya wuce, aka ce zaka bata sadaki. Ba ita ce ke bayar da sadaki ba, komin dukiyarta ba ita ce ke biyan sadakin kanta ba. Saboda haka kai ne zaka ciyar da abin nan, zaka bata dukiya a matsayin sadaki. Bayan an ɗaura aure, kai ke da ɗawainiyar ciyar da ita, da tufatar da ita, da bata abin nan mazauni, da kulawa da lafiyarta, da duk wani al'amari wanda ya shafi wannan abin nan rayuwarta. To wannan ya sanya jagoranci yake a hannunka. Amma da yawa daga cikin mazaje za ka yi abin yana da abin takaici ƙwarai da gaske. Za ka ga cewa sun bar wannan ɗawainiya a kan matayensu. Ko mai za ta yi, kowace irin wahala za ta yi, ta je ta yi, ita za ta ciyar da yara, ita za ta yi kaza. Idan 'ya'ya gare ku, in ma ka yi ƙoƙari kun raba, ita za ta biya school fees ɗin wane da wane, ba wai a bisa son ta ba ko kuma ba taimakon ta ba, tilas ne kawai ko ta haka ko kuma yaran su dawo su zauna a gida. Kaga duk irin wannan abu ne mummuna wanda yake bai dace ba. Amma duka wannan bai hana a ce mace ta ba da gudunmuwa da take iya bayarwa ba, ko da ta fi wadda namijin yake iya bayarwa dangane da gudanar da gida da kashe kuɗi a gida da tafiyar da shi, in dai da zaɓin ranta ne da kuma neman ita kanta ta taimaka domin ƙara danƙon zumunta tsakaninta da mijinta, domin kuma tallafa ma gidan, domin tarbiyyar yara su ɗore kuma su zama mutanen ƙwarai. Wannan duka Allah maɗaukin sarki ya yi umarni kuma ya yi madalla da shi. Allah zai mata sakamako kyakkyawa akan wato irin wannan abin nan ƙoƙari da ta yi. Sa'annan bacin kasancewa kana da haƙƙi na wato kasancewa kai ne shugaba, kuma dalilin da ya sanya ka zama shugaba saboda waɗannan abubuwa da Allah maɗaukin sarki ya ambata. Don haka kana da haƙƙoƙi kai ma kamar yadda aka lissafa na mace a kanka, ita ma wato kai ma kana da su a kanta. Daga cikin waɗannan haƙƙoƙin akwai haƙƙi na biyayya. Dole ne mace ta yi ma mijinta biyayya a bisa tsari na shari'ar musulunci. Duk abin da ya mata umarni wanda bai saba ma Allah ba, to wajibinta ne ta yi biyayya a kai, kuma ta yi wannan abu ba tare da jin wani nauyi ko kuma ganin cewa wani aiki ne na wahala ya ɗora mata ba, ko kuma ta zo ne ta mashi bauta wanda yake ta haka a zo a yi ta abin nan, a yi ta rigima. Saboda ƙarfin haƙƙin Da ke da namiji yake da shi akan matansa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, har zuwa ƙarshen wannan aya ta cikin wato suratul Nisa. Ana so mace ta zama saliha, wato salihar mace, qanita, mai da'a, mai biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sa'an nan kuma mai biyayya ga abin nan ga mai gidanta. Don haka dole ne ya zama cewa mace tana yin biyayya akan umarnin da mijinta ya bata, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yayi bishara ga mata, yace idan mace, idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha, mace idan ta yi waɗannan abubuwa, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam, abubuwa guda uku ne ko huɗu, ce idan mace ta yi sallolinta guda biyar, ta yi azuminta na Ramadan, ta yi biyayya ga mijinta, Allah maɗaukin sarki zai ce mata ta shiga aljanna ta dukkan ƙofar da ta zaɓa. Kaga ana buƙatar tun farko mace ta zama mai addini, ba ta wasa da sallah, ba ta wasa da azumi, ba ta wasa da dukkan wani umarni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mata a matsayinta na baiwarsa. Sa'an nan kuma ba ta ƙetare umarnin da mijinta ya mata wanda yake bai saba ma shari'a ba. Saboda haka daga cikin haƙƙin da ke kan mata na mazajensu, dole ne ta zama mai biyayya ga mijinta gwargwadon tsari na shari'a. Sa'an nan kuma yadda aka ce miji ya biya ma matarsa, aka ce ta biya mata buƙata, ita ma haƙƙi ne akan ta ta biya masa bukatansa na sha'awarsa. Sannan dole ne mace ta zama, yawa, ta zama ita ma tana yi ma mijinta kwalliya, kamar yadda aka faɗa can farko. In har musulunci ya yi umarni miji ya yi ma mace kwalliya, ya yi matansa kwalliya domin ya zama cewa ta ƙara natsuwa da shi, to ina ga ita kuma maganan kwalliya daga ta ɓangarenta. Saboda haka babban illa ne, babban cikas ne mace ta zama ƙazama a cikin gidanta, ƙazama a tufafinta, ƙazama a kicin ɗinta, ƙazama a ɗaki ba shara, ƙazama komai, ya zama cewa miji dai haka sai ya zo ya zama cewa ya kyamace ta kuma ya nisance ta a sanadiyar irin wannan. Don haka haƙƙi ne wanda yake ga naka kuma ga nata, kai mata ado, kai ma taimaka. Duka waɗannan abubuwa ne da Allah maɗaukin sarki ya umarni da su domin samun ɗorewar alaƙa kyakkyawa tsakanin magidanta, wanda wannan shi zai ba da daman a haɗa hannu tsakanin matar da mijin a tarbiyyantar da al'umma wato ta ƙwarai, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da irin su a ranar tashin alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa, ya ba mu ikon bayar da haƙƙin da ke kanmu, sa'an nan su ma ya ba su ikon bayar da haƙƙin da ke kansu gare mu. Allah maɗaukin sarki ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, azurta mu da zuriya tayyiba. Allah ya mana maganin dukkan fitinoni. Allah maɗaukin sarki ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.